To ga kokawa nan dai tsakanin, to Bahagon 'Yan Sanda ya hana wannan kokawa tsakanin Ali Kanin Bello da Aibo. Da kokawa za a yi yanzu, za mu ga yadda za a yi ta, amma Bahagon 'Yan Sanda ya hana. Ta. To ga nan, kai gwabara nan, a matsa a ja baya. To Aibo ya dafe kansa fa. Ta. To.
To masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, gani ga garkocin da sarkin dambe, sarki mai tuta ɗaya, mai tuta biyu, mai tuta uku, tare da shagonsa Zaki Salon Gurmaɗa. Sarki Garkuwa, ga haga shagonka sabo, me za ka faɗa dangane da wannan batu?
To, assalamu alaikum. Da farko dai ina ma Allah maɗaukakin sarki godiya, ina mishi godiya.
Na'am.
Allah ya kawo ni jihar Katsina.
Na'am.
Yanzu haka ina Katsina.
Na'am.
Kuma na zo gayyata ajo ne. Ran Lahadi za mu yi ajo a Maraba.
Na'am.
A Maraban Yamma insha Allah, Allah ya kawo mana. Ranar na zo zan wuce da shago na Sule. Sulen Garkuwa.
Sulen Garkuwa?
Sulen Garkuwa. Da su Bahagon Mai Bulala, su wannan yaron shagon Yalo Ɗan Suru. Duka tare da su in Allah ya sa da za mu wuce Maraba da yardan Ubangiji.
A lokacin da ka ji an ce ya bar ɓangaren yankin kudu ya dawo ɓangaren Gurmaɗa, kuma ya ce kai ya zaɓa a matsayin mai gidansa, ya ka ji a ranka?
Na ji daɗi sosai kuma ina farin ciki sosai saboda ba abin da ba a taɓa yi ba ne. Bakude ya komo Gurmaɗa. To, insha Allah wannan.
Idan aka ce ka ba da tarihin dambensa, yaron naka mai dambe ne ko kuma?
A zaki ne, mai dambe ne sosai. Gaskiya yaron yana dambe sosai saboda yana dambe da su Bahagon 'Yan Sanda, su Ɗan Ali. Ba wanda bai buge ba, ya buge Ɗan Ali, ya buge Bahagon 'Yan Sanda, ya buge, ɗan dambe ne, sai dai matsalar 'yan kallo ba su san shi ba sosai, amma insha Allah yanzu ya dawo ɓangare na, 'yan kallo za su san shi da yardar Ubangiji.
Yanzu kana sa ran shi wannan yaron naka, kafin mu je gare shi, kana sa ran zai iya gadar ka a irin ƙoƙarin da kai?
Za a ba shi training, za a ba shi training sosai in Allah ya sa yarda. Wannan in Allah ya sa yarda sai ya zama kuda.
Jaka. To ga mu ga ka Sulan Garkuwa, tunda da an ce Sulan Gurmaɗa, yanzu an dawo Sulan Garkuwa kenan. Me za ka faɗa dangane da wannan batutuwa da shi mai gidan ka yi?
Abin da mai gida ya ce, sai dai ƙara mai mai ma.
Na'am.
Gaskiya domin Allah a harkar dambe yanzu. Kuma Allah ya tsaya na auna na ga ɓangaren Gurmaɗa kawai, na auna da na gani kawai, in dai ba ɓangaren sa ina. Kuma ni gaskiya domin Allah ba Allah ne, tun ma kan dawo Gurmaɗa muna mutunci da shi.
Shi Garkuwa.
Kuma yana ba su da shi, kuma yana yi na, yana so na tun ma kafin in dawo.
Na'am.
Gurmaɗa.
Na'am.
Kuma na tsaya na ga wannan abun, na tsaya na yi tunani. Gaskiya a ɓangaren Gurmaɗa ne wanda ya yi nuna masu. Shi ya kamata a ce ka abu ne, ko ba haka ba?
Gaskiya, to yanzu idan mun
Ni ba na ra'ayin in koma yaron kowa an dai ɓangaren Gurmaɗa ne in ba shi.
Gaskiya ne. To yanzu misali idan ka duba shi wannan mai gidan na Garkuwa, ya yi gwagwarmaya, ya yi ci buga-buga, ya wahala a harkar dambe har ya zama cewa ya ci mota ɗaya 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 har guda biyar. Idan baka manta ba, ya ci 406 a Kaduna, ya ci Hayundi a Kano, ya ci EOD a Kano, ya ƙara cin EOD a Kano, ya zo a Katsina ya ci Golf, sannan ya ƙara cin wata Hayundi ce, wata mota da ya biyar a taƙaice. Kana sa ran kamar za ka iya dake zuciya ka kai gwagwarmaya kamar da ya yi?
Allah da ina yana tare da shi.
Insha Allah, Allah ya sa yarda. Nan gaba.
Ana cewa mai garkuwa baya gajiya, kama kana so ka irin damben na ce ba gajiya?
Allah da Allah.
Yawwa, kuma Ba gudu ba tsoro.
Training ne zai ba.
Yawwa, don yana kusa da ba nan magana.
To da idan an ɗauko kiɗan ka ana gani kana irin salo irin na Bahagon Ɗan Kanawa. Yanzu za ka canza salon ne zuwa?
Ana ma canza shi kwata-kwata.
Yanzu ka canza salon ka kada?
Kwata-kwata na canza shi.
Ya canza.
To yanzu
Ya canza, ba wani salo na kudawa da zai ɗauka yanzu. Ya aje su gefe. Kawai tsakanin shi da kudu gaba ce ɗaya.
To kai yanzu me za ka gaya masoyanka?
Masoyana?
Eh.
To masoyana, ina musu fata alkhairi. Ina musu gayyata. Ina musu gayyata hali. Ran Lahadi mai zuwa.
Allah ya sa da in dai muna da rai da lafiya, za a yi ajo na a Maraban Nyanya.
To ga ka, ga Sulan Garkuwa, ga Garkuwar Tundu. Iye.
Kuma in Allah ya sa da yanzu haka muna gaba na gobe da yadda Ubangiji zan ɗauke su, za mu je Abuja.
Da rabbana.
Ba wahala, kuma wasa za a yi sosai in Allah ya sa da su ba mai buraya duka tare da su za mu je Abuja.
Maralla.
Za a yi wasa sosai. Don haka yan kallo, ina gayyatar kowa da kowa, ina gayyatar kowa da kowa.
Wancan dai a ya kasa damban, ga Aminu nan ya karɓa. Aminu shi ma dai daga ɓangaren Jamus yake, shine ya karɓi damban saboda wancan ya ji ciwo a hannu. Ga nan ya karɓa, za mu ga yadda za a yi. Shi ma zai iya da Manin ko Manin shi ya halaka shi. Ga shi nan dai. To, Aminu Autan Dan Bunza ya karɓi damban. Mani Shagon Garkuwa shi kuma ya maye masa.
Ranar Juma'a idan Allah ya kai mu mai zuwa akwai semi final. Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za a gudanar da final na mai girma mai daraja Murtala Sunan Yaro. Yaƙi sai da komanda sukari ba kai farin banza ba. Allahu akbar. Ta Amina Autan Nan Banza, na gode ba kafiri na mai gida Kartau na jiriri, sannu Baba Hassan da Husaini Alemu Tayi. La ilaha illallah. Zaki na Alhaji Musa Jidda, uban su da boyi da adana mobi.
Wallahi kai kaga yaron nan yana bani mamaki, don wallahi Aminu Autan Dan Bunza na ga yana da ƙoƙari. Ban zata ma zai iya yin damban da Manun ba, amma na ga kai naushi yake, ko kuma ba mu sani ba ko dan Manu ya gaji ne, ba mu sani ba a damban. Amma dai ga dai damban nan, don wallahi Aminu Shagon Dan Bunza shi ne mai gajeren wando baki daga ɓangaren Jamus ya karɓi damban saboda sakamakon wancan ya ji ciwo. Ga Mani nan dai, Mani ya fara rufo shi, amma fa na ga Mani yana yin baya baya da shi. Ban sani ba dai ko Mani ya san shi, ban sani ba. Ni dai a tunani na wannan haɗo su ce ta farko, amma na ga Mani ya ƙi zagewa kansa. Kai, a za fa a yi ta wallahi. Ta kai, abun fa abin mamaki wallahi. Ga dan nan, amma Mani ya tayar, wallahi Mani ya tayar, sai ya kashi gaba na kenan. Gashi nan dai.
Ga damban na ana ɗauki ba da na gode uban Buhari, baban Maryam, na gode ɗan Zainabu.
Ta.
Ɗan Zainabu, abin babu daɗi, fura da gishiri akwai.
To, Mani ya riƙe shi.
Ranar Lahadi na Musa Fijo dogo ɗan
Ta, wallahi Mani ya fara biyo shi fa, Mani ya biyo shi, sai dai Allah ya kiyaye, wallahi dai Allah ya kiyaye, saboda shi ma na akwai ɗaukar duka. Ayya, wallahi ya suma da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Ku riƙe shi da ƙarfi. Kabasa dan take kabasa, eh, ku dan take ta. Allah ya kiyaye, wannan kaba ce wallahi. To, Allah ya kiyaye, hannunsa dai bai ji ciwo ba. A a a, to Allah ya kiyaye. Ni dai na san sai dai Allah ya kiyaye, amma Mani ya tayan mas. Eh, kabba ka sake shi Sani, don wallahi bai gama dawowa ba, kaga sake shi. Allah ya kiyaye. Kafarsa ta riki, ta yi nauyi, ni na gaya ma. Ka gani ko? To, Allah dai kiyaye. Aminu ya samu dai, na ga alama tun daga shi yana tafiya shi kadai.